أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
إن الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جماعة السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani wanda kuke kallo a wannan tasha ta Wisal TV. A yau a tare da ni a cikin shirin namu akwai Malam Ismail Ali Yunus, wanda aka fi sani da Malam Ismail Kura. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata Malam ya ɗauko bayanai akan abin da ya shafi wajibin al'ummar musulmai dangane da Alƙur'ani mai girma, da kuma irin haƙƙoƙin da Alƙur'ani yake da shi, ko kuma irin haƙƙoƙi da suke rataye a wuyan al'umma dangane da Alƙur'ani mai girma. Malam ya mana bayani akan wajibin yin imani da Alƙur'ani da kuma ainihin ababen da suke tabbatar da suke nuna cewa mutum ya yi imani da Alƙur'ani, sannan da kuma irin fa'ida da kuma alkhairai da suke tattare da wato yin imani da Alƙur'ani mai girma. A ci gaba da bayanin waɗannan wajibai da haƙƙoƙi da suke rataye da a wuyan al'umma a dangane da Alƙur'ani mai girma, a yau malam zai mana bayani akan haƙƙi na gaba ko kuma wajibi na gaba, wanda shine yin riƙo da Alƙur'ani mai girma. Malam Ismail, muna maka maraba lale a wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani.
Da fatan masu sauraro za su yi haƙurin jin abin da za mu faɗa. Da fatan Allah ya amfanar da mu.
Amin, amin. Malam, a cikin shirin namu na yau za mu so a mana bayani akan wajibin yin riƙo da Alƙur'ani mai girma. Idan aka ce riƙo da Alƙur'ani mai girma, me ake nufi da wannan kalma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Dangane da tambayar da aboki dan uwa Malam Ahmad ya yi min yanzu game da menene ake nufi da riko da Alkur'ani, to haƙiƙa riko da Alkur'ani wajibi ne akan wannan al'umma ta musulunci.
Na'am.
Kamar inda ya zamanto muka yadda cewa Alkur'ani Allah ne ya saukar da shi a kan fiyayyen halitta don shiryanmu, to saboda haka riko da shi shine babban abin da zai nuna mana cewa lalle da gaske muke mun yi imani da wannan Alkur'ani.
Na'am.
To riko da Alkur'ani ba wai mu kama Alkur'ani mu riƙe shi a hannunmu, shi ganga Alkur'anin ko mushafinsa mu riƙe muna yawo da shi dina za mu shiga jama'a su gan mu da shi, in taro ne in wane ne da an gani a ce ai wannan musulmi ne ga Alkur'ani ba, shine riko da shi ba.
Na'am. Ko mu ringa ado da shi kamar yadda za ga wasu na yi.
Ko mu dinga ado da shi, ko kuma yanzu da aka yi ƙanana na sa aljihu da abin nan, domin za a gani da yawa wasu daga cikin jahilai nan ma bai kamata a shiga da Alkur'ani ba, sai a shiga har irin filayen ƙwallo. Za a gani ko Larabawa haka misali, in aka zo irin abin nan da ake kira penalty kicks, in aka zo addu'a za a ga mutum yana ta addu'a kafin dan ƙwallo ya buga, mutum ya ɗauko Qur'ani sai ya haka ya haka ya tattofa haka ana shashawa. To kaga irin wannan ba irin wannan riƙon aka ce ba, wannan yana ma daga cikin wasa da ainihin Alƙur'ani din. Riƙon da Allah yake nufi da shi shine wato a gani a ƙasa, a aikace, kamar yadda na ɗan yi bayani ko da ba yawa a baya akan yadda ake so a ga komai na rayuwarmu yana tafiya gwargwadon ko bisa yadda Alƙur'ani ya zo mana da shi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka shi sa akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani da suke mana ainihin umarni da mu yi riƙo da igiya ta Alƙur'ani saboda me mu tsira. Kamar mutumin da ruwa ne ya ciyo shi, ba shi da wani matsera face abin duk da aka miƙa masa ya kama domin ya fito.
Haka rayuwarmu take ta duniya. Ba yadda za a yi mu tsira daga jarabawar da Allah yake yi mana sai mun yi riko da Alƙur'ani. Saboda haka shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da shi wanda aka saukarwa da Alƙur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake ba shi umarnin cewa ya yi riko da wannan littafin. Shi han an ce da shi ya yi riko da shi, to ina ga mu? Domin dama shi sa wasu malaman suke cewa na tafsiri mu ake nufi al'ummarsa, domin da ba zai riko da shi ba ma da ba za a saukan masa ba. To amma shi dama haka Allah yake, ta kan annabin sallallahu alaihi wasallam yake fara abu saboda ainihin me kowa ya shafawa ainihin gemun sa ruwa. Shi yasa Allah yake cewa fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim.
Uhiya ilaik.
Kayi riko da abin da aka yi maka wahayi, da wannan abu da aka yi maka wahayinsa ko wahayinsa zuwa gare ka, shine alqur'ani. Me aka yi wahayi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine alqur'ani.
Na'am.
Dan me sai Allah ya bai? Dan ya samu nutsuwa, dan Allah ya bashi garanti innaka ala siratin mustaqim. Ka sani lalle kai akan hanya kake gwadabe ne wanda yake sumburɗai,
Wato hanya madaidaiciya ke.
hanya madaidaiciya, tiryan tiryan tiryan, tinkis tinkis tinkis, har ƙofar gidan aljanna, har cikin gidan aljanna.
Na'am.
To duk wannan irko da alqur'ani, saboda haka shine abin da ayatin innaka ala siratin mustaqim, hanya ce guda ɗaya, babu wani a ce ta yi hagu ko ta dama ko in ka karkata ka kwana kaza, a'a, shi riko da alqur'ani shine hanya sumburɗai a gidan aljanna. Wannan domin Allah yake so nuna mana mu ma mu bi ta, domin bayan da za ta zame da mu sai gidan aljanna. To saboda haka duk wannan kaga ya bi hanyar ya dire a gidan wuta, to ya yi ratsi a hanya.
Na'am. Ma'ana bai bi hanyar yadda aka ce ya bi ba.
Bai bin yayi bai bi ta kai tsaye ba, bai bi inda ibu ba, inda ya kamata ya bi ba.
Na'am.
Shi sa wannan shine domin ita tafarki alqur'ani tafarki ne sumburɗai wanda ainihin babu kwane-kwane, babu karkata, kamar yadda yake cewa a cikin suratul Kahfi, farkon surar da Allah yake cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Aiwaja.
Dukkanin godiya wacce zaka iya tunani da baka ko da gabbai ko a zuci, ana kiran wannan abun godiya ko ya kamata ya zama godiya, to kowane iri ya tabbata ga Allah.
Na'am. Na'am.
Wannan ubangijin da yake me ya saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya saukar da wannan littafi a tattare da kai, shine wannan alkitab min alquran, ma'ana ya sauka maka da wannan littafi.
Na'am.
Walam yaj'al lahu iwajan, bai sanya wannan littafi ko wannan alqur'ani wato karkatacce ba. Me kishiyan karkatacce? Shine miƙaƙƙe.
Miƙaƙƙe ƙwarai.
Saboda wannan tafarki ne wanda yake sun burɗe. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman mustaqiman fattabi'uhu.
Mustaqim.
Wannan shine gwadabe na, ita ce hanya ta gata nan ta alqur'ani. Saboda haka wannan shine wasici na gare ku, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fattabi'uhu. Faɗin nan malamai suka ce fa ce ta ta'aqibi, ta gaggauta yin abu a lokacin mubadara. Saboda haka kada ku tsaya ma wani sosa ƙiya ko wani jinkiri, nan da nan a wani kawai ku haɗa ta ba wani taraddudi ko bara yi tunani, fattabi'u. Don haka tunda ita ce sirati, annabi kaga wannan yake nuna mana ba shi da kyashi ko mugunta, burinsa iga mun dace mun tsinci kanmu gurin da za mu yi munna.
Na'am.
Saboda haka sai ce fattabi'u, don haka ku bi wannan hanya. Wala tattabi'u subul, kada ku bi wasu hanyoyi na gefe, to ba inna za su kai ku face wannan hanyoyin ta raba ku, ta yi ainihin rarraba ku da ainihin gaci, ba za ta kai ku gaci ba, sai ta raba ku da tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
To wannan shine ake kira riko da alƙur'ani na gaskiya, mu bi koyarwarsa da karantarwarsa, duk abin da ya haramta mu kiyaye mu guje shi, abin da ya halatta mu da abin nan. Akwai wata aya ita ma da Allah ya faɗa yake cewa wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wa ila Allah aqibatul umur.
Na'am.
Duk mutumin da ya miƙa al'amuransa kaf ɗungurungun, an ce fuska a nan saboda duk inda mutum zai fuskanta ai da fuskarsa yake fuskanta. Saboda ana nufin ɗungurungun ɗin jikinsa duk al'amuransa ya miƙa su zuwa ga Allah, ya dogara ga shi, Ba zai yi ba sai abin da Allah nan ya ce, ba zai ainihin ki wani abu sai abin da Allah nan ya ki ko alƙur'ani nan ya zo da shi.
Fuskanta ƙwarai.
To wannan faqad istamsaka bil urwatil wuthqa.
Na'am.
To saboda haka kaga wannan duk ina nuna mana me ake nufi da riko da ainihin alƙur'ani.
Alƙur'ani. Na'am.
Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Wannan ayar ita ma tana nuna mana menene riko da alƙur'ani. Shi sa Allah yake cewa la ikraha fid din, ba wani tilas a ce kowa sai ya zo ya shiga addini. Shine ake kiransa hurriyatul i'tiqad. Hurriyatul i'tiqad, yanci na mutum yi zaɓa addinin da yake so. Addinin ya baka dama, ya ba kowa damar ya aikata abin da yake so, ya zaɓa abin da yake ganin zai bauta, amma me ba wai dan ya yarda ba da hakan. Ba kai kanka ba, amma an ce ga abin da za ka yi ka ce baka yarda ba, to kana da damar ka je ka yi, ba ruwan kowa da kai. Allah bai ce lalle sai mun fita mun kashe kowa ko mun yaƙi kowa wannan abun nan ba.
Mm.
Wannan ba zan tsawaita ba, akwai dalilan da za su sa a yaƙi mutum ko a ce sai ya biya jizya in yana so ya zauna tare da mu a cikin garuruwan mu, al'amuransa, kuma ba zai yi addinin mu ba.
Mm. Na'am.
Amma ba a ce kowa sai ya zo ya shiga musulunci ba.
Mm. Na'am.
Shi yasa Allah yake cewa qad tabayyana rushd min al-ghayy. Shari'a ta daban take da bata, ta fita alamominta daban suke, haka nan bata ma alamominta daban.
Mm. Ƙwarai.
Saboda haka duk wannan iga dama imani
Mm.
da Allah maɗaukakin sarki, to wannan ya kafirce wa ɗagutu bayan ya yi imani da Allah kenan.
Na'am.
Ya zamanto duk wani abu ba zai bauta masa ba face Allah, ba wani hukunci sama da hukuncin Allah ko wani umarni sama da umarnin Allah, to wannan shine wanda ya riƙo da ainihin igiya wacce take mafi ƙarfi, ita ce alƙur'ani.
Mm. Alƙur'ani.
Shine ya yi riko da alƙur'ani kenan gam. To in ka ji kanka yau akwai wani son zuciyarka da ya fi wata aya ko ya fi wani ainihin sura ko ya fi alƙur'ani ko wani malaminka ko wani abu ma mai bauta wani, ko da kai musulmi ne, Allah ya ce kada kaza, kana da wani son zuciya da ya huce wannan, ko wani malaminka ko ra'ayin wani abu ga hujja, to wannan abun ya zame maka ɗagutu.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ba kai riko da alƙur'ani ba yadda ya kamata.
Na'am.
Za ka iya zama ma akwai abin da za ka iya yi zai fidda kai ma daga addinin. Saboda haka wannan shi ake kira ɗagutu, ba sai an sanya ainihin abu a gaba ana bauta masa ba.
Mm.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Adi bin Hatim, da Adi bin Hatim yake cewa ai ba sa su muke a gaba muke bauta musu. Manzo Allah ya ce yi biyayya da kuke musu a cikin kowanne abu wannan yake koda sabawa abin da Allah ya ce.
Mm. Mm.
Saboda haka
Ma'ana faɗin Allah ittakhadhu
ko me wa ruhbanahum arbaban min, kaga wannan shine babban abin da yake so ya nuna maka cewa ɗabi'a ce ta Yahudawa da Nasara.
ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Mm. Mm. Na'am.
Su riƙi wato malamansu da masu irin bautarsu su ne fitilarsu, ba abin da Allah ya turo Annabi Musa da shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka ma'ana a wannan ayar da ka faɗa, Allah yana nuna mana kada mu koyi da waɗannan mutane ne, saboda su ga ɗabi'a su riƙi malamansu
Mm. Mm. Sun saki Allah.
sun saki Allah. Saboda haka to mu ma yanzu da yawa akwai abubuwa da suke faruwa, za ga mu muna fifita malamanmu ko ɓangaranci ko ƙungiyanci sama da addini ko sama da wata hujja, ko da fa ga hadisi ƙarara ko ga aya a cikin Alƙur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
Ayar Qur'ani. Wal iyazu billah. Na'am.
Saboda haka to kaga wannan abin, wannan malamin ko wannan ƙungiyar taka ta zame maka ɗagutu.
Wal iyazu billahi.
To saboda haka wayannan ayoyi da dama su suke nuna mana menene in na yi su na yi riko da alƙur'ani, menene kuma in ban yi ba ban yi riko da alƙur'ani ba.
Mm.
Saboda haka duk mutumin da yi imani da Allah, faman yakfur bi taghuti, wanda duk ya kafircewa ɗagutu ya yi imani da Allah ko, to faqad istamsaka bil urwatil wuthqa.
Mm. Yu'min billah. Mm. Na'am.
Ba wani abu ne al urwatul wuthqa, wasu ce alƙur'ani, wasu ce musulunci. To haka ne, duk alƙur'ani shine musulunci ko musulunci shine qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Inda ba musulunci in ba Qur'ani.
In ba musulunci ba qur'ani, kuma in ba qur'ani ba musulunci.
Haka ne, ba musulunci ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alkhairi Malam Ismail. Lallai mun ji daɗin a wannan bayani.
Amin.
In na fahimce ka a taƙaice, kusan dai shi Alƙur'ani yana daga cikin riƙo da shi mutum ya ɗauke shi Wani kundi na tsarin rayuwa.
Kwarai kuwa.
Ma'ana duk abin da ya shafi rayuwar shi yana gudanar da ita bisa Ƙur'ani.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Dama ai Allah ya turo manzon Allah ne lokacin da al'umma suka shiga wani hali na ha'ula'i.
Na'am.
Da Ƙuraishawa suna kan addinin Annabi Ibrahim, suna cikin bauta. Saboda haka to amma saboda suna da makotaka da Yaman da kuma wuri ne da yake hanya ne mabiya ta 'yan kasuwa da wani ne sun zo da ainihin sakafofi iri daban-daban Da wayewa irin ta addini.
Wayewa.
Saboda wannan in aka ce kasuwanci kamar yanzu ne, arne zai zo garin musulmai, musulmi zai je garin kafirai. Saboda haka sai wasu abubuwa suka dinga shigo musu irin na addinan wasu gurare kamar bautar gumaka da su wane ne, wasu daga Yaman, wasu daga garuruwa irin na Farisa ko Rom. Saboda haka anan abubuwa suka daɗa gurɓacewa. Saboda haka abubuwa suka zamanto Laraba sun shiga bautar gumaka, sai zamanto lokaci ne da ya cancanta Allah ya turo da wani annabi daga cikin wayannan mutane kuma da littafin da zai zamanto shine kundin da yasa, domin banda bautar ya zamanto zalunci ya yawaita da abubuwa waɗanda yake kamar na rayuwar dabbobi. Saboda haka Alƙur'ani shi yau da za mu bi shi kamar yadda ainihin ya zo, to da mun tsinci kanmu duniyar ma sai mun hukunta ta mu musulmai, ba iya mu kanmu musulmai. Wannan kuma shaida ce bayan ta Allah da muminai, wasu daga cikin maƙiya addinin musulunci dole ta sa sun yi wannan shaida.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya samu dace.
Amin.
To insha Allah za mu dasa aya a nan domin lokaci ya wato yi mana bazata.
To.
Za mu dasa aya a nan insha Allah, za mu ci gaba idan muka dawo daga wannan hutun na rabin lokaci da za mu tafi. Masu kallon mu, kada ku yi nisa, za mu ɗan tafi hutu na rabin lokaci, za mu dawo nan ba da daɗewa ba mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu, ina mana maraba da kuma fata na alkhairi da Allah ya subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da wannan zama. Cikin annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya turo, ya wajabtawa wannan al'ummar imani da littafin da aka aiko wannan annabin da shi, kamar inda ya wajabta musu yin imani da wannan annabin. Bayan wannan ayoyi da wannan da kuma bayanan manzo sallallahu alaihi wasallama, akwai wani hadisi da Umar bin Al-Khattab ya rawaito shi wanda ake ce masa hadisi Jibril at-Tawil.
Na'am.
Wannan hadisi a ciki manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mala'ika Jibril menene imani. Saboda haka yake cewa imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saboda haka wannan shine zai baka damar cewa ka fahimci cewa lalle babu zama a tattare da kai, kai mumini.
Na'am.
Dole kowa gwargwadon iya ikonsa zai ainihin aiwatar da abin da yake nawa za a fahimci cewa lalle da gaske ne wannan alƙur'anin ka yi imani da shi.
Na'am.
Malami zai tafi wa'azi da ayoyin Allah, gashi alƙur'ani, i kira mutane, i tafi gurin mutane, i da'awarsu da alƙur'ani, i kira wasu, i musu wa'azi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci, Malam Ismail yana mana bayani akan wato ɗaya daga cikin wajibai da suke rataye a wuyan al'umma dangane da Alƙur'ani mai girma, wato shine riƙo da Alƙur'ani. Abu na gaba da za mu tattauna a cikin wannan shiri namu shine wato malam, za mu so mu ji bayani akan fa'ida da kuma alkhairin da yake tattare da yin riƙo da Alƙur'ani mai girma. Wani irin alkhairi da kuma wace irin fa'ida mutumin da ya riƙo da Alƙur'ani mai girma yake samu a rayuwar shi?
To abubuwan sun yi kama da juna, sai dai zan faɗe su a taƙaice.
Na'am.
A ɗazu na yi bayani a kan fa'idoji ko sakamako ga mutumin da ya yi imani da Alƙur'ani
Na'am.
a rayuwar duniya, hakanan har zuwa rayuwar lahira.
Na'am.
To wayannan fa'idoji kusan su ne fa'idojin da suke mutum zai same su a nan duniya da lahira sakamakon yin riko da wannan littafi.
Na'am.
Saboda Allah, saboda cikar adalcinsa, yake So duk sa'in da ya ɗora ma ɗan adam wani nauyi,
Na'am.
ya ainihin bautar da shi akan wani abu, to Allah adalcinsa da rahamarsa ya zartar da cewa ya kamata iwa wannan mutumin sakamako.
Na'am.
Sannan a matsayinsa na mahalicci, wannan in ya ga dama ya ce tun daga farkon halitta ƙarshen ta wuta zai saka wa'annan halittu, Allah bai zalunce su ba, domin kayansa ne, halittarsa ne. Kamar kai ne da abin da kake da shi, za ka iya sadaukar da, za ka iya abin nan. Ko kuma kamar irin wasa na yara, yaro yi wasa ya gina gida, irin gidan ƙasa da ake musamman da damuna, in suka gama wasan ya tashi zai gudu ya ce bara ya ci moro ya rushe. Ko kai yanzu ɗin nan kana da gidanka, komai tsadarsa za ka iya buge shi ka ce filin gurin kake son gani, za ka canja wani ko za ka mai da shi wani. Wannan duk ikon ka ne saboda mulki da kake da shi. To Allah komai mulkinsa ne. To amma duk da haka sai iga ba wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi.
Ba wanda ya isa ya ce mai dan me.
Yawa kowa yana damar iya ba abu ba wannan iya sai ce a biyu bayan sa ce me yasa kaza ko mai hujjarsa banda Allah.
Na'am.
To saboda haka Allah ya hukunta zai yi sakamako mai kyau ga mutumin da ya bi umarninsa, sannan zai yi mai azaba ga mutumin da ya bijire iko in kula da ainihin abin da ya turo manzansa da shi ko manzanninsa da shi. To saboda haka wannan shine Alƙur'ani. Duk mutumin da ya riko da shi, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi taufiƙi a rayuwarsa ta duniya. Komai za ka gani ina yin sa cikin nishaɗi da nutsuwa da kwanciyar hankali.
Ma'ana Allah zai datar da shi.
Allah zai datar da shi. Saboda haka komai, saboda haka za ga shari'a, farin ciki, bishara da komai. Shi sa ai Allah yake cewa din kamar yadda muka faɗa, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Sai ya ce me? Wa ila Allah aqibatul umur. Wannan wani nuni ake masa ko wata yar bishara ce aka dan yi masa ita dan dunkule wacce dan idinga mai yunkuri ko ta tsalle in sai ya gano ko sai abun nan. Haka sani cewa fa da kyakkyawan alƙarshe na al'amura ko waɗanne iri ne na Allah ne.
Na'am.
Saboda haka ma'ana in dai ya yi riƙo kamar yadda Allah ya faɗa, to yana da kyakkyawan ƙarshe. Duk al'amuransa za ga aqibatul umur ɗinsa
Suna yin kyau.
suna yin kyau. Duk abin da ya sa a gaba yake yi, Allah zai sa wannan abin albarka. Shine aqibatul umur. Aya bayan ta sai ta ce me? Wa man kafara fala hazunka kufru. Duk wanda ya zamanto ya ce shi ba ruwansa da wannan alqur'ani, ba zai bi shi ba, ba zai riko da shi ba, ya kafirta, to kada kafircewarsa ta bakanta maka rai. Fala hazunka kufru.
Na'am.
Ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu. Da shi wanda yi riko din da alqur'anin, da shi wannan wanda ya saba ya kafirce ya ce ba zai bi ba, duk makomansu zuwa gare mu ne, inji Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Da wanda yi riko da alqur'ani da wanda iko in kula rikon sa kai na kashi da shi, duk Allah ya ce ilaina marji'uhum. Shi yasa aka ce marji'uhum, da su mutanen kirki masu riko da alqur'ani da waɗanda suka bujire. Wannan shi kuma sunansa wato wa'idi, narko ne, usulubi ne na narko a hikimci, ma'ana su kiyaye ga masu, su kiyaye ran da za a tashe su zuwa ga Allah. Domin me? Allah ya ce fanuna bi'uhum bima amilu, sannan za mu ba su labarin abin da suka aikata. Kai ɗin nan a baka labari na aikin da kai na riko da alƙur'ani, a baka sakamakonsa. Kafiri ma wannan kafirce a bashi labarin abin da ya aikata, kuma dole i gamsu, i tuno, a sa masa bidiyo kamar yadda ake kallon waɗannan, duk jikinsa, shi gaban jikinsa su ba da shaida. Saboda haka ya san makomarsa ƙarshe ba za ta yi kyau ba. Allah ya tsare mu. Shi inna Allah alimun bi zati sudur.
Amin.
To saboda haka numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila azabin ghalidh. Dan jiyar da su daɗi ne za mu yi a nan duniya sakamako na kafircewar da suka yi, domin gani suke alƙur'ani zai hana su jin wani daɗin duniya. Ba wai a lahiran ne za a ji da su daɗin ba, a nan duniya numatti'uhum qalilan, muna jiyar da su daɗi ɗan kaɗan, sannan kuma za mu komar da su zuwa wata azaba mai girman gaske, to wata ce azabar wuta. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin Ko a dunkule na fa'ida ko fa'idoji na riko da Alƙur'ani. Sakamako mai kyau a nan duniya, sakamako mai kyau a lahira.
Lahira. To Allah ya datar da mu da wannan sakamako mai kyau a nan duniya da kuma lahira.
Amin.
Muna da sauran lokaci a shirin namu, saboda haka za mu ɗora da gaba ta gaba. Ita ce wato girmama Alƙur'ani mai girma. Daga cikin wajibin al'umma akan wajibin Alƙur'ani mai girma akan al'umma shine girmama Alƙur'ani mai girma, su girmama shi kuma su ƙaddara shi. Za mu so malam ya mana taƙaitaccen bayani akan me ake nufi da girmama Alƙur'ani, ta yaya girmama Alƙur'ani zai kasance.
To idan muka ce girmama Alƙur'ani shine girmama abin da ya zo da shi. Ba kurin shi ma kama riko, suna kama da riko, amma akwai bambanci. Bayan ka yi riko da Alƙur'ani, to da kuma haƙƙinsa na da yake biyo bayan riko da Alƙur'ani shine girmamawa.
Na'am.
Ya zan girmama Alƙur'ani? Shin a hannuna yake ko a kaina, ko kuma dai a'a, ko ban haddace ba, na san dai abin da yace ya umarni da shi, na san kuma abin da ya hana. To yaya zan yi in ainihin girmama shi? Shine lallai in kiyaye dokokin Alƙur'ani. Sannan guraren da bai kamata ba, su irin su banɗaki, gurin wasa, gurin batsa, bai kamata in karanta Alƙur'ani ba, kamar yadda shari'ar mu da hadisai da athar suka nuna mana cewa manzo Allah sallallahu ko zobe mai la ilaha illallah baya shiga mai da shi banɗaki.
Banɗaki.
Saboda haka ba a son ka karanta Alƙur'ani a banɗaki ko a bola ko a wasu gurare waɗanda suke mai na ƙazanta.
Na'am.
Wannan nau'i ne na girmamawa cewa wannan zancen Allah ne. Wannan yana cikin nau'i na girmamawa.
Na'am.
Haka nan bai kamata mutum, kamar da na faɗa ɗazu, kaga mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya tafi da shi filin ƙwallo saboda ana yin bal yana wai addu'a da shi Allah ya ba kulab ɗinsa nasara. Kaga wannan bai girmama Alƙur'ani ba. Saboda haka nau'i ne na wasa da Alƙur'ani, ba girmamawa ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda haka komai da kake gani yakan samu nau'i na girmamawa saboda wani dalili. Amma Allah shi ya cancanci girmamawa ta kowane irin yanayi.
Ƙwarai.
Domin idan muka girmama Alƙur'ani, wa muka girmama?
Allah.
Mun girmama Allah, mun girmama manzon Allah, mun girmama mala'ika Jibrilu. Girman Allah za mu kallo cewa wannan maganarsa ce. Saboda haka to maganarsa to tana buƙatar mu girmamawa maganarsa Allah. Idan lalle ka girmama Alƙur'ani, Allah ka girmama, kuma ka girmama wannan izo da shi da kuma wannan isaukar da shi.
Na'am. Ƙwarai.
To saboda haka za ka ga wani mutum kai yana girmama ka. Yanzu haka dalilin ka aura masa 'yar ka ne, ka samu girma ne, dalilin hujjar girmama shi ne, ya samu hujjar girmama ka, ko yana auren kanwaka ko 'yarka, ko ka taɓa yi masa, kana da wata falala a kansa, ka taɓa biya masa registration, ka taɓa bashi wasu kuɗi. Haka dai wani ana girmama shi don kuɗi, wani ana girmama shi don ilimin da Allah ya bashi, wani don shekarunsa. Haka dai zaka samu wani dalili da ta sa Allah ya sa ake girmama mutum. Amma Allah ana girmama shi ne me akan komai, ta kowane ɓangare Allah ya cancanci a girmama shi. To don haka zancensa ma ya cancanci a girmama shi. Saboda haka to girmama Alƙur'ani shine girmama zatin Alƙur'anin shi kansa, wajibinmu ne. Kada mu shiga da shi gurin wasa ko gurin ƙazanta. Dole ne, wannan wajibi ne. Muka haka mun girmama Alƙur'ani. Sannan sai a ma'anance shine wajen yau zan aikata wani abu sai na tuna Alƙur'ani ya hana, to na girmama Alƙur'ani kuma na girmama Allah. Ƙur'ani ya ce in yi kaza, sai na yi da musamman da na ce ba zan yi, na tuna Ƙur'ani ya ce fa in yi kaza ɗin nan, ko in kyautatawa ne sai in kyautata, to na girmama Alƙur'ani. A wannan lokacin sunana na yi riko da shi, kuma sunana na girmama shi.
Na girmama shi. Ƙwarai.
Saboda haka za ga abubuwan suna kama da juna.
Suna kama da juna ƙwarai da gaske.
Saboda haka to shine akwai girmama zatin Alƙur'ani, sannan kuma akwai girmama ma'anar shi Alƙur'anin. Wannan shi ake kira a taƙaice waɗannan abubuwa da na faɗa guda biyu, zatin Alƙur'ani da ma'anar Alƙur'ani, su ake kira shine ma'anar girmama Alƙur'ani.
Na'am. To Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Gashi mun zo daidai gaba, kana kaiwa ƙarshen wannan bayani kuma lokaci yana kawo jiki. Saboda haka za mu dasa aya a nan, duk da dai gaskiya bayanin naka yana da matuƙar daɗi, ba mu so a ce ya yanke mana ba. To amma saboda lokaci za mu haƙura mu dasa aya a nan, sai Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna miƙa godiya zuwa gare ka Malam Ismail, Allah saka da alkhairi kan wannan irin amfanar da mu da kuma al'umma da ake yi da waɗannan bayanai masu muhimmanci.
To amin malam, Allah ya saka mana gaba ki ɗaya.
A ƙarshe masu kallon mu, ni da na gabatar da wannan shiri Ahmad Atiku Awwal nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا